Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Turƙashi ana wata sai kuma ga wata ta sake ɓullo kai. 'Yan sanda sun kama wani mutumi wanda aka kama shi da laifin shigar mata, yayin da hakan kuma ya bar baya da ƙura. To don jin cikakken labarin da kuma me yake faruwa a dangane da wannan mutumi, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. 'Yan sanda a ƙasar Uganda sun kame wani mutum da ake kama shi da laifin kwalliyar mata a matsayin mace da kuma satar mazan da ba su ji ba ba su gani ba. Mutumin wanda yake sanye da kayan mata an kama shi ne a makonnin baya bayan wani wanda ba a san ko wane ne ba ya kai rahotonsa na yin kwaikwayo da yake yi irin na shigar mata zuwa ga ofisoshin 'yan sanda, kamar yadda Alƙibla ta rawaito. Domin tabbatar da jinsinsa, 'yan sanda sun umarce shi da ya cire kayan da ke jikinsa. Ya zuwa yanzu kuwa mutane 57 ne suka tabbatarwa da duniya cewa lalle babu shakka ya damfare su. Mutane 22 kuwa waɗannan sun tabbatar da cewa ya damfare su ya fi so uku uku a wannan irin ɓadda kama da yake yi, yayin da ya ci ribar da farar tasa ta kai shiga hannun hukuma. Yanzu haka dai wannan mutumin ya shiga komar hukuma yayin da ba a san wane ne zai kuɓutar da shi ba, sai dai Sarki Jalla mai sama. Duba da cewa mutum ne wanda aka kama shi da babbar aƙida ta damfara, wanda kuma ba a taɓa samun mutum mai kwatankwacin irin wannan al'amari da ya aikata ba. Duba da cewa wannan al'amari da ya aikata ya yi muni, munin ko ya kai intaha, shine fa mutane su ma suka ɗauka da Allah wadai a dangane da wannan mutumi da kuma irin laifukan da yake aikata wa ƙasa. Duba da cewa wannan mutumin idan dai har ya ci gaba da wannan laifi, to fa ko mutuwa yayi ba zai fa ga rahamar Ubangiji ba, duba da cewa wannan laifi babban laifi ne. Duba da haka hukuma ta yi taka tsantsan wajen ganin cewa lallai babu shakka mutumin tunda yana da sharrin da zai iya rikida ya koma mace lokacin da ya ga dama, to fa zai iya rikida daga hannun nasu ya yi irin abin da ya saba. Ta iya yiwuwa ma yana da wani siddabar da kuma irin abubuwan da ake ganin cewa kamar ɗan adam ya mallaka na wajen ganin cewa ya raina wa ɗan adam hankali. Duba da cewa duk mutumin da kaga ya zama ɗan rainin hankali kuma ɗan damfara na gaske, lalle babu shakka to akwai wani abubuwa da ake taka. Idan dai har mutum ya gama haɗa waɗannan matakai, to babu shakka za ka ga cewa ya zama ɗan damfarar na kai tsaye. Yayin da shi ma yanzu haka ya zama ɗan damfarar na kai tsaye, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen sa. Yayin da ya kawo ƙarshen nasa, duniya ta gani, kowa kuma ya shaida yanzu wannan mutumi namiji ne, sai dai ko da fitowar ya daga hannun hukuma, kaga babu ta yadda za a yi wani ya sake bari ya damfare shi. To mu dai fatan mu a nan wajen Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kare ya kuma kiyaye masu wannan sha'awar irin wannan ɗabi'a. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Muna jiran ra'ayoyinku. Jakadiyar Arewa TV ta ku ci.